To ai shine ba wai cewa Allah shi ya kula ku batattu ba ne, ai addu'a ne. Eh, ai balarabe in zai wuce ganka kawai a hanya ko ka tsaya a hanya kana wani abu sai ce tare tare ya hamu kama tare ya hamu kama. Eh, tashi a hanya, Allah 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 ya cikin ka, Allah ya cikin ka. To ai ai bai kula ka ba, ai addu'a ne. Saboda haka Allah shi ya kaza kaza kaza. Kaga ni wanda ya gama huɗuba zai ce ya hadikum Allah wa kullu Allah la ko to wanda ya zauna yana ce huɗuba ai bai ba sabo Allah ba, ai aikin lada ne, amma a ƙarshe sai ya ce ya Allah la la. Saboda haka da Allah ya ce manzo Allah afallahu anka, Allah ya yafe maka, ya kai musu izini. Wannan ayar yana da muhimmanci ƙwarai, ma'anarsa yadda malam ya kawo shi duk suna da muhimmanci, amma sai ce fa amru lam yataqaddam lin nabi sallallahu alaihi wasallam min Allah ta'ala
النبي صلى الله عليه وسلم تعالى نهي فيؤد معصية.
Wannan cewa Allah ya yafe maka, ya kai musu izini, ina ce waɗanda suka zo suka samu manzo Allah ne da za a tafi gazwatul usra, suka ce ba su da abin hawa, manzo Allah ya ba su abin hawa ko kuma ya ɗauke musu yaƙi. Ya ce ba ni da abin da zan ba ku ku hau zuwa yaƙi. An gane ko? Tun da ba ku kuma da shi ba komi, Allah ya ɗauke ku tafi, ku tafi ku kula mana da gida, mu za mu tafi, za mu tafi yaƙi. Ba doki kuma ba irin tafiyar Badar ba ne. Za a yi tafiya ne wadda tafiyar kawai ka a kai wurin a lokacin tafiyar kusan wata 3 ne. Tafiya kawai. Kawo yaƙi ce bari mu bi su, ka san mutum na da ƙarfi a gida, amma ba za a bai jira ba, su kuma suna da ƙarfi a gida, ce bari mu bi su can ne. Da aka ko ana zuwa manzo Allah sai suka ji abin yadda rundunar tafiyar take, suka tarwatse, kowa ya kama hanyar ƙasar su. Aka yi zuwa abin da za a yi aka dawo. Amma kaga kullum manzo Allah za a faɗa a Qur'ani ba wani yaƙi da za a yi bayani mai zafin wannan. Ba kuma an yaƙi wani wahalar tafiyar kawai ta kai wurin da saboda kishi za a sauka, mutum ya sauka, sahabi ya sauka a yanka raƙumi, ba a son komai a raƙumi, ruwan da ke cikin shi za a kwashe sahabbai su sha. Amma mun zo muna cin banza, sai mutum ya buɗe baki ya zabi a ce zai magana da bai dace akan sahabi ba. Kuma sahabi ne ko ma yaya yake da shi aka yi wannan abin. Don Allah sai Allah ya taɓa da shi. Don Allah sai Allah ya taɓa da shi. Saboda haka mu riƙe koyarwar manzo Allah. In ka zo ka sahabi manzo Allah sallallahu ka kama bakinka in ba kyakkyawan abu za ka faɗa ba. Manzo Allah ba sahabi ba, ba sahabi ba. Mutum ɗan uwanka musulmi mumini ya ce kar ka ambaci ɗan uwanka in ya mutu sai da aikin alkhairi. Domin in ɗan uwanka ɗan giya ne, ɗan uwanka mazinaci ne, ɗan uwanka ɓarawo ne, ɗan uwanka maluɗi ne, ɗan uwanka ha'ini ne, in kana maganarsa a lahira kawai sai mala'iku na nuna masa a littafi. Kana faɗa ana nuna masa. Kuma za a kama shi da wannan laifi. To ashe annabi bai so mu ba, annabi bai mana nasiha ba. Da za ka bari mala'ika ya samu hujja akan ɗan uwanka da bakin ka kuma wai an gama kila kana da kaga duka aka addu'a ke. To balle sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ka kama bakinka akan sahabbai, balle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani mizani, wani mudu da Allah ya tafi ba Allah ya zo duniya ya miƙa ma kowane musulmi mudun na hannun shi, shine mudun kar ka gaya mu wani abin da gaya maka ba zai maka daɗi ba. Wanda ka ya isa. Kuma haka yake, kar ka aikata da wani abin da kai in an aikata da kai ba zai maka daɗi ba. Yadda wani sahabi ya samu manzo Allah ya ce, Rasulullahi, ni ba musulunci ke na zan iya yin addinin musulunci, amma ya Rasulullahi, wai ka ce ban da zina? Sai ce eh. To me yasa? Sai ce to zinan nan dai da za ka yi, ko ƴar wani, ko ƙanwar wani, ko yan wani, ko ma uwan wani, zai kasa haka? Sai manzo Allah ce duka waɗannan guda uku in an yi da wata a cikin naka za ka so? Ce ba zan so ba. Su ce kai Rasulullah, ka iya shirye da mutum. Za ka so? To ya za ka zauna kana faɗin abu mara kyau a wajen waɗanda Allah ya saukar da aya fiye da guda 60 yana yaban su? Fiye da 60 ana yaban sahabbai. Ayoyi daban-daban ana yaban su, ana musu kirari. Kai kuma ka zo ka saki bakin ka kana faɗa abin da ai sahabi wani ce, kai sahabi ne. Gwamna ma an zage shi ya sa an je Zamfara an kawo mutum ya kulle shi ya zage shi haka kawai. Ko ba haka ba? Ba zage shi kawai aka je aka kawo shi aka ci zane shi ba. To kuma gaskiya ne, ba alfarmar kujerarsa yake karewa. In ya sauka ka zaka zai zage ka. Amma na kan gwamna, gwamna ne, shugaba ne, ko ba ka so. Da muka gan su da shugaba.